Maɗaukaki ke cewa za mu samu abin da muka aikata, gashi nan an zo an jibge shi, an jibge mana shi a gaban Allah. Sai a fara lissafi, a fara o. Allah ya ce ba zai cuci kowa ba, subhanahu wa ta'ala. Allah, dama ba ma tuhumanka da cuta, ba ma tsammanin dama za ka yi cuta ya Allah. Mun yi imani da baka yin cuta ya rabbal alamin. Allah ka samu dace. Allah maɗaukaki na tabbatar mana da ba zai zalunce mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama." Allah ya ce ina tabbatar muku ba zan yi zalunci ba, kuma na hana ku yin zalunci, kada kowa ya cuci kowa. Allahu akbar. A cikin suratu Ali Imrana, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdara wa ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su." Yace wannan rana tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kowane mutum zai ga aikinsa na alkhairi an tara masa, gashi nan an kira shi gaban Allah, mala'iku sun kawo shi kuma sun kawo aikinsa. Allah madaukake ce ma amilat min su, ba aikin alkhairi kaɗai ba, hatta aikin laifi za a kawo shi gaban Allah, za a zo a tara maka duka biyu, ga aikin ladanka, ga aikin zunubanka.